Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 19 na marubuciya Billy Esfari wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A can ɓangaren Nuruddin kuwa tsaye yana ƙoƙarin shiga ya ji maganganun Munira sun dakar masa kunne a lokacin da take cewa ɗan uwa sai ɗan uwa ba dai bare ba. Da sauri ya karasa shiga ciki tare da fusgota ya jefo ta falo yana faɗin, uban waye faɗa miki dan uwa sai dan uwa? Ita ma yanzu yar uwa ce a wajen mutum da na auro ta na kawo ta cikin gidan nan. Na haka maza ki fice ki bani waje ko in tattaka ki a wajen nan. Wawu ya kawai da bata iya magana ba. Turo baki tai tana so saka haɗe da cewa kai ya Nura, ni za ka yi wulakanci akan wannan 'yar yarinyar? Kanta yau da gudu ta fita ta tsaya bakin ƙofar ɗakin tana ci gaba da faɗin, wallahi Allah ya Nura, ni ba zan yarda ba, ai ka san ina son ka sosai, shine ka je ka auro wannan abar. Bata rufe baki ba, cikin taku biye cin mata a bakin ƙofar ɗakin haɗe da sakar mata wani mugun rankwashi a ka. Ihu ta saka tare da dafe kanta ta bar wajen a guje tana kuka. Rumfar ɗakin ta shige ta faɗi ƙasa tana murje-murje da ƙafafuwa tana wayyo inna zai kashe ni. A guje ta fito daga ɗakin ta yi wajenta. Yana jin haka ya koma uwar ɗakin sa ya tarar da Rashida a zaune gefen gado. Kanta a ƙasa idanuwanta na zubar da hawaye. Durƙusawa ya a gabanta tare da tar hannayensa, hawayen da ke neman sakowa daga idanuwanta suka sauka a kai. Cikin rashin jin daɗin abubuwan da suka faru ya ce, Habibti kuka kike yi? Shiru ta tare da sa hannu akan hancinta tana jan majina, sannan a hankali ta dago tana kallon sa. Ganin yana ƙoƙarin saka idanuwansa cikin nata ya sa ta saurin mai da kanta ƙasa. Magana ya ci gaba da yi cikin tattausan lafazi. Habibti ki daina wannan kukan, bana so. Akwai bashi mai girma da kike bi na wajen rarrashin zuciyarki daga abubuwan da ni ne silar ɓatancin da ta yi, wanda ya tunzura kyawun idanuwanki suke fitar da waɗannan hawayen. Ki mun afuwa, kada ki sa zuciyata ta mun tsatsauran hukunci akan haka. Kin fi kowa sanin tarin ƙaunar da nake miki a zuciyata. Saboda haka kada ki bari sheɗan da sharrin zuciyar wasu ya sa miki kokwanto ko wani shakku a kaina. Munira yarinyar Baffa Ali ce, tana matuƙar sona amma ban taɓa jin ƙaunarta a zuciyata ba. Shi yasa ta zo tana miki waɗannan haukar. Ki yi haƙuri, daga yau ne miki alƙawarin ba za ki sake ji ba. Sai da ta share hawayen da ya jika mata fuska sannan ta ce, amma me yasa ka aure ni bayan ka san tana son ka? Saboda ke kaɗai nake so Habibti. Ke kaɗai ce ke da mallakin dukkanin wani sansani da ke cikin zuciyata. Gaggar jikina da zuciyata da kuma ruhina duka mallakin ki ne. Saboda wani ƙanƙanin saboda kin kankane fili da ke cikin zuciyarta ba zan iya kula wata mace ba. Shine dalilin da yasa ban aure ta ba. Amma yar uwarka ce, ina ga kamar ita ta fi dacewa da ka aure ta. Murmushi ya tare da kamo hannuwanta biyu ya riƙe. A hankali ya ce, ita yar uwata ce, ke kuma rayuwata ce Habibti. Shin da ɗan uwa da rayuwa wa ya fi dacewa a ce mutum ya riƙa da kyau da kuma muhimmancin da zai zama masa abokin zama? Rayuwa mana, ta furta a hankali tana murmushi. Murmushin shi ma ya haɗe da saka yatsa ya lakuce hancinta yana faɗin, good girl. Da sauri ta sa tafin hannayenta ta rufe fuskarta. Yauwa bari na je na da yanzu nan kin ji Habibti, kada ki sake yin kuka. Daga wannan lokacin saboda yau ranar farin ciki ce a gare mu kin ji? Kaɗa mishi kai tai sannan ya fice daga ɗakin bayan ya ɗauki mukullan ɓangaren nasu. Yana fitowa ya ja ƙofa ya sa mukulli haɗe da juyawa zai bar gidan. Yana jin inna Rukayya matar Baba Ali na zage-zage har da faɗin, lalle Nura ya lalace, yanzu yadda keke akan bare kina ai uwarsa zai wulaƙanta ki akan matarsa, lalle dole yaya Hauwa ta san abin yi. Ke da ka? Ta sake nanatawa tana ɗagowa Munira kanta. Murmushi ya tare da kaɗa kai sannan ya wuce abinsa. Ita kuma ta ɓare baki tana nuna wa inna Rukayya tsakiyar kanta da ya rankwasa. Yi shiru, taso mu je wajen yaya Hauwa. Wallahi sai ranar nan ta zo musu ta zame musu ranar bakin ciki. Yi shiru na ce miki. Ta ji hannunta suka nufi ɓangaren yaya Hauwa lokacin tana zaune akan abin sallarta. Bata daɗe da gamawa ba. Kukan Munira da ta je sa ta yi tsaki tare da ajiye carbin hannunta gefe. Kai ka ce ta san Allah, tana tofa da haɗe da shafa a fuska. Ke lafiya aka zo min ƙofar ɗaki ana rera mana kuka? Sai ka ce munafuka amarya, ta faɗa tana linke sallah haɗe da komawa saman gadonta za ta kwanta.
A'a yaya, ai kwanciya bata same ki ba, saboda waccan ita ce munafuka amaryar da na ji kina faɗa. Fi sabilillahi a ce daga kawo yarinya yau har ta jawo yarinya ta duka a wajen ɗan uwanta dan tana munafuka. Zo nan nuna mata inda ya doke ki Munira, dan ba zan yarda ba. To sakaryar uwa mai malalaciyar ya, yanzu akan ɗan rankwashin da ya mata akai shine zaki zo min a kawo min ƙara saboda rashin mutunci? To menene haka? Me zan yi kuma? Yaya Hauwa ta faɗa tana kallon Rashida da ta wani duko kai tana nuna mata da yatsa tana ci gaba da rera kuka. Ki da Allah rufe min baki, kin wani wage min katon bakin nan naki kamar rijiya. Zaki ci ubanki wallahi. Ca nake uban waye ya kai ki ɓangaren sa har ya rankwasan miki kai. Turo baki ce tana so saka haɗe da cewa to ba amarya na je gani ba, shine fa nake yi mata magana ina cewa ni ƴar uwarsa ce kuma ni nake son sa. Bata karasa maganar ba yaya Hauwa ta katse ta tana fitar min daga ɗaki shashasha mai kwalmaɗaɗɗun kafafuwa. Ke kuma da baki san abin da yake ba kika kwaso ta kuka iske ni, ko yanayin da nake ciki ba kwa tunani. Ke ta ma yarki kike yi ko? To dai idan kun fita ki ja mini kyauro na zan yi bacci. Amma yaya Hauwa ya zaki mana haka? Ki je kafin dukkanin damuwata ta kare akan ki Rukayya. A fusace ta fita tare da jawo mata ƙofar ta nufi ɓangaren ta. Tun tana tsammanin wani zai kula ta har ta gaji ta haƙura saboda rashin samun wanda zai kula ta. A can ɓangaren su Umma da Baba kuwa tun cikin mota yaya Maryam ta gargaɗi kowa akan kada a tada zancen nan, kada a yi magana abin da ya faru saboda ka a tayarwa da mahaifiyarta hankali. Haka ma da aka zo ƙofar gidan sai da sake gargaɗin su, kasancewar ita ce babba yasa kowa ya kama bakinsa aka shiga ana fatan Allah ya sanya alkhairi. Anti Marawiya kuwa da za ta tafi sai da ta ce wa Umma, to anti ba wai kin rabu da yarki ba kuma shikenan, a'a ki tashi tsaye wajen yi mata addu'a da neman mata kariya wajen Allah daga sharrin miyagu da mahassada. Gaban Umma ne ya fara ta ce Marawiya in ce da ko lafiya kika faɗa haka? Lafiya kalau anti, kin san dai halin gidan yawa dole ba za a rasa gutsuri tsoma a ciki ba, amma babu komai. Wata ajiyar zuciya Umma ta sauke duk da dai bata nutsu da amsar da ta bata ba, haɗe da cewa shikenan Marawiya, Allah ya tsare da tsarewarsa, amma a da dama ai ba za a daina ba. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci, ki gaida min da Alhaji. Amin anti, zai ji insha Allah. Allah ya hutar da gajiya. Amin, sai da safe a gaida yara. Tunda ta fita Umma ta ji ta kasa samun nutsuwa har baba ya dawo. Cikin gajiyawa haɗe da nuna kasala da ke tattare da shi ya faɗa gefen gado yana faɗin wayyo ni bawan Allah. Murmushi ta yi jiki a sanye haɗe da miƙewa ta koma ta gefensa ta zauna tana ɗan mammatsa masa kafafuwansa. Sannu da hidima malam. Sannu mamar Rashida, ta ku gajiyar? Alhamdulillahi, sai dai ina matuƙar kewar yarinyar nan sosai. Na ga hakan a tattare da ke, amma ya za mu yi? Ya za mu yi, dama ita mace 'yar gidan wani ce. Ni kaina ina kewarta sosai, ki kwantar da hankalinki, a da mu kawai ita ce Allah ya ba su zaman lafiya. Amin ya Allah, ta faɗa tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Nuruddin na fita ya nufi wajen masu sayar da naman kaji da na rago. Ya siyo namansa na kaza sannan ya sa aka yi masa ɗaurin naman rago guda biyu da robar fresh yogurt guda uku. Wajen babba ya nufa ya kai masa kulli ɗaya sannan ya nufi ɓangaren ya hawo bakinsa ɗauke da addu'a ya tura murfin a hankali. Daga can kwanci ta ce waye? Ina ni ne ya faɗa yana karasowa cikin ɗakin. Gefe ya zauna tare da gaishe ta, ta amsa daga kwancen da take ba tare da ta taso ba. Shiru ya na minti kaɗan ya ce nan mu ga wannan. Ya ajiye ledar a bakin gadon. Allah ya amfana, ta faɗa tana kallon ɗaya ledar da ke hannun shi. Sai da safe innan mu ya faɗa tare da miƙewa ya nufi ƙofar fita. Har ya sa kafarsa ta ce me wannan ɗaya ledar? Shiru ya kasa bata amsa domin bai san me zai ce mata ba. Dawo ita ma ka ajiye. Innar mu ɗauki duka biyun ka ɓace min da gani, ta faɗa a fusace cike da mamakin mahaifiyar tasa. Ya kasa ko da ɗaga ƙafarsa. Ita da ya kawo mata abu bata ma san me ba amma ta ce ya ajiye mata duka biyun. Ya za ta yi da su idan ya ajiye? Dawowa ya ajiye da sannan ya ce ki yi haƙuri innan mu sai da safe. Sannan ya fice kamar zai yi kuka. Gashi ga baki ɗaya duka kuɗin ya kashe, ₦200 kacal ya rage masa. Tsaye ya bakin rumfar yana tunanin yadda zai yi ya samu wasu kuɗin. Gashi abokanansa duk sun shige kuma ba zai iya iske babba ya ce masa ya bashi kuɗi ba bayan duk wannan hidimar da ya masa. Yanke shawarar zuwa ya siyo naman 200 ya.
Ko kuma idan Abulle mai nama ya amince ya karɓi bashi har gobe, ya karɓi bashi, in ya so gobe sai ya zo ya bashi. Daidai wajen ɗakin Babba zai wuce ya ji ya kira sunan shi, ya shiga haɗe da cewa, "Babba, gani lafiya?" "Lafiya ƙalau, Nuruddin. Wannan tsamurewar da kake yi ta lafiya ce? Ka bar yarinyar mutane ita kaɗai zaune. Daga ina kake yanzu kuma ina zaka je?" An sosa kansa ya haɗe da cewa, "Babba, daga wajen yin nan mu nake. Yanzu zan dawo, ba jimawa zan yi ba," ya faɗa yana kallon agogon hannunsa saboda lokacin tashin mai naman ya kusa. Cikin idanuwansa da kuma yanayinsa Babba ya fahimci komai a ransa. Ya tabbatar da cewa Yaya Hauwa ta yi tsaye don za ta iya yin komai don ta kuntata musu a wannan ranar. "Ta shiga tafi," ya faɗa yana mai addu'a Allah ya ganar da ita. Har zai fita sai kuma Babba ya ce, "Yauwa Nuruddin, zo ka ɗauki ledar naman nan, ya yi min ƙarfi ba zan iya ci ba." "Amma Babba, mai laushi ne na ce ya saka, ban sanya aka yi ya ba da mai ƙarfi ba." "To ni dai na ci da hakan na, Allah ya albarka, ɗauki ka tafi da shi." Ɗauka idan ya san halinsa baya son gaddama. Ya ji ya ce, "Haɗa da madaran nan, ta yi min sanyi sosai, na ga hakan ƙara gare ta. Gobe ka siyo min fura da nono, na fi gane musu." Shiru Nuruddin ya yi don ya gama fahimtar mahaifinsa, ya gano komai, shi ya sa ya hakan. "Babba, ka ajiye ko zuwa gobe sai a sake dafa maka. Ita madarar kuma dama kamar nono take. Idan ta wuce sai ka sha ko?" "A'a, ɗauki tafi da su na ce maka." Dole ba yanda zai iya ɗauka, haɗe da yi mishi addu'a sai da safe ya fice. Babba na kallon shi ya koma cikin gida ba tare da ya fita da ya niyyar fita ba. Murmushi ya ce, "Allah ya kyauta," sannan ya koma ya kwanta. Ɓangaren sai ya buɗe ya shiga tare da addu'a. Ko da ya shiga ya tara bacci ya ɗauke ta. Ajiye leda hannunsa ya nufi inda take kwance, da alama sallar magariba da isha'i ta gama bacci ya ɗauke ta. Hannunsa ya sa ya tallabo ta tare da cire mata hijabin, ya ɗan bubbuga ƙafarta a hankali. Sannan a hankali ta buɗe idonta ta ga yanda take, ta saurin zamewa daga hannunsa tana gyara hijabinta. Murmushi ya daga duken da yake tare da cewa, "Tashi mu je ki wanko bakin ki a banɗaki." Ya ƙare magana haɗe da miƙewa ya riƙo hannunta suka nufi banɗakin. Tana biye da shi tana kallon shi. Ba ta taɓa kula haka yake da kyau ba sai yau ɗin nan da take kallon shi cikin tsanaki. Murmushi ya yi don ya kula da irin kallon da take mishi. Don akwai hasken lantarki da ya haske su lokacin da suke tahowa ban ɗakin. Ƙoƙarin shiga ban ɗakin yayi, sai da ya shiga tukunna ya miƙo mata hannu. Ita ma ta ƙaraso ga famfon da ke tsaye irin na ƙarfen nan da zaka gani a tsakiyar gida ko anguwanni. A hankali ta fara takowa kusa da shi, ta sa hannu za ta kunna famfon, shi ma ta ji hannun shi saman nata. Sun koyar da kai ta yi, a haka ya murɗa famfon yana murmushi. Sunkuya ce ta tara hannunta ta wanke bakin tukunna ya kamo ta suka fito. Bayan sun fito daga banɗakin, falo ya nufo da ita ya zaunar da ita ƙasan center carpet ɗin da ke shimfiɗe, ya ɗan tura center table ɗin da ke tsakiyar inda za su ji daɗin sakewa. Ledar da ya shigo da ita ya je ya ɗauko tare da shiga kicin ya ɗauko wani ƙaramin plate da cup. "Amarya ba kya laifi," yana kallon yadda ta noƙe kanta a ƙasa tana wasa da 'yan yatsun hannunta. Riƙo hannun ya yana bin hannun da kallo. "Habibti, lallen nan yayi kyau sosai. Gashi garin wannan wasan da kike da yatsun kina nema ki goge shi da wuri." Tana ƙoƙarin janye hannun ne ya murmushi ya saki hannun. Ya zuba mata nama a plate da yogurt ɗin. "Matso ki ci abinci, na san ba za a raba ki da yunwa a wannan cikin naki ba." Ya faɗa tare da nufo bakinta da yankan nama. Kau da kanta ta yi gefe. Alamun ba za ta ci ba, shi ma ya sake mai da hannunsa gefe yana faɗin, "Hamana," kamar yadda ake yi wa yara har da ɗan buɗe bakinsa. Murmushi ta tare da girgiza kan ta ce, "Na koshi malami na." Hararar ta yayi da wasa kafin ya ce, "Ai baki isa ba, maza ki buɗe bakinki, bana son musu."